الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah mahalicci wanda ya kaddare sake hallarar mu majalisunmu na karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar al-Imam Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba karantawa a wannan masallaci na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na yinin Talata, 18 ga watan Almuharram, lissafin hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wadda yake daidai da 16 ga watan 8 miladiya shekara 2022. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin karatu kwatsam sai kuma muka tsaya a yadda ba mu shirya tsayuwa a wajen ba, ba zato ba tsammani. To haka Allah ya hukunta, Allah ya sa hakan alkhairi ne. Muna karatu ne a cikin babin da yake magana akan aikin hajji. To na so a ce gabanin a ce an yi aikin hajjin mu karance babin, don abin da na kudura a raina shine za mu sa ƙwarya-ƙwarya daura wasu kwanaki 4 ko 5, sai mu karance babin gaba ɗaya mu gama da shi gabanin aikin hajji, saboda lokacin abu a yi shi. To ba haka Allah ya so ba, ba mu samu dama ba sai majalisi biyu kaɗai muka yi a wannan babin. Kuma tun da karatunmu ne, littafinmu ne, ba za mu tsallake don hajji ya wuce ba. To za mu ci gaba da karantawa daga yadda muka tsaya. Idan ba a manta ba, mun yi karatu a cikin, mun fara karatu ne a cikin hadithin Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda malam ya kawo a cikin wannan littafi mai albarka. Shi Jabir ɗan Abdullahi, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, yana ba mu labarin aikin hajjin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda ya gabata wannan aikin hajji ana ce masa hajjin bankwana. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita daga Madina da shi da tawagar sahabbansa, wasu kuma an ɗebe su daga hanya, wasu kuma sun bullo Makka daga wasu garuruwa kamar Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kamar da za mu gani a cikin karatun, ya tafo daga Yaman. Don haka annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a shekara ta 10 bayan hijira ya yi tawagar tafiya aikin hajji, wanda gabanin wannan aikin hajjin bai samu ya yi aikin hajji ba tun da ya zama annabi. Sannan kuma wannan aikin hajjin a bayansa lissafi yana nuna bai wuce kwana 80 da kaɗan ba a duniya ya kuma ga Ubangijinsa. Don haka Jabir ɗan Abdullahi ya tattara mana mafi mahimmanci na abubuwan da suka faru a wannan tafiya. Jabir ya ba mu labarin an fito an zo Zulhulaifa, an ɗauki harama, har wata mata Asma'u bintu Umais ta haifu a wajen. Amma a hakan ɗin aka sanya yaron mai suna Muhammad a cikin tsumman jego, aka ci gaba da tafiya, aka ɗauki harama aka tafi Makka.
Ya ba mu labarin an je Makka, an yi ɗawafi, an yi rakawo'i biyu na bayan ɗawafi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya idar da wannan sallah raka'a biyu bayan ɗawafi, sai ya koma Alhajarul Aswadu, wannan wurin da ake cewa bakin dutse, wadda daga nan ne ake fara ɗaukan ɗawafi, kuma daga nan ake kammala zagaye bakwai na ɗawafi. Bayan ya kammala zagayen, akwai raka'a biyu ya yi su, ya idar da wannan raka'a biyu. Raka'ar farko ya karanta kulya, raka'a ta biyu ya karanta kul huwallahu, ya yi sallama, sai ya koma wurin da ya fara ɗawafi, wannan Alhajarul Aswad ɗin, wanda lokacin da muke yara ake ce mana wurin shan nono. E, tsofi sun gani ba su san me ba, suka ce shan nono ake a wajen. To haka muka saba da wurin shan nono. To ya koma zuwa ga wannan alhajar, wadda shi malam yake nufi da arrukun, wastalamahu, ya sake sumbatarsa. To anan muka tsaya. Don haka idan ana biye da mu, an ɗauko harama daga miƙaci, an tafo Makka. Dukkan wanda ya shigo Makka da harama, ko ta umra ko ta hajji ko ta hajji da umra, abin da yake fara yi ɗawafi. Wanda ya shigo Makka ba da ɗayan abu ukun nan ba, an yi saɓani akan halaccin hakan. Shin ya halatta mutum ya shiga Makka don ya sayayya ya kuma garinsu? Shin ya halatta mutum ya shiga Makka don ya gaida mara lafiya ya koma garinsu? Shin ya halatta mutum ya shiga Makka don ya ziyarci yan uwansa ya koma garinsu? An yi saɓani a kai. Akwai malaman da ba su halatta a shiga Makka ba sai da harama. Ko ma me zai kai ka Makka, sai ka shiga da harama. Farkon abin da ake fara yi a Makka ɗawafi, kuma shine ƙarshen abin da ake yi. Darajar da Allah maɗaukakin sarki wa garin kenan. Da haka inda umra ka shiga, inda hajji ka shiga, in umra da hajji ne a haɗe, ɗawafi ake fara yi. Wanda ya shiga da umra, ɗawafinsa ɗawafin umra ne. Wanda ya shiga da hajji zalla, ɗawafinsa ɗawaful ƙudumi ne. Wanda ya shiga da umra da hajji a haɗe, ɗawafinsa shi ma ɗawaful ƙudumi ne. Dukkanin waɗannan mutum uku idan sun kammala ɗawafi, za su wuce su sa'ayi. Shi mai umra dole ne ya wuce ya sa'ayi Safa da Marwa. Amma shi mai hajji ko mai hajji da umra, mai tawaful qudumi, shi ba dole bane. In ya ga dama daga ɗawafi sai ya yi tafiyarsa masauki, amma shi ba shi da ikon cire tufafin harama a tattare da shi. Amma shi mai umra dole ne ya wuce ya yi Safa da Marwa. Idan ya yi Safa da Marwa, ya yi aski, zai iya zuwa ya cire wannan mayafin da zanen, ya mai da kayan gida, ya saka hula, ya ci gaba da sa turare da sauran hidimomi. Amma shi wancan mai tawaful qudumi, sawa'un hajji zalla yake yi ko hajji da umra yake a haɗe, to ba shi da ikon ya cire wannan kayan harama, ba zai fita daga harama ba sai ya gama hajji. An gane? Saboda wanda ya ɗauko umra ita kaɗai, ana iya umra a gama ta ita kaɗai, a ɗauki hajji daban shi kaɗai. Amma wanda ya ɗauko hajji, to ai ba hali ya fita daga harama sai ya gama hajji. So in ya tawaful qudumi yanzu, ko ya yi Safa da Marwa, ba zai cire harama ba sai ya gama hajji. Hajji ya ɗauko. Wanda ya ɗauko hajji da umra, akwai hajji a cikin aikinsa, ko ya yi Safa da Marwa bayan tawaful qudumi, ba hali ya cire wannan haramin nasa sai ya gama hajji. Amma wanda ya ɗauko umra zalla, to shi idan ya yi Safa da Marwa zai yi aski, sai ya cire kayan haramarsa, sai ya jira ranar ɗaukan hajji ya ɗauki hajji. Ina fata an fahimta. To yanzu wannan tawagar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka iso Makka, dukkansu sun yi ɗawafi, da mai umra da mai hajji da mai hajji da umra. Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labari, ta ce cikinmu akwai wanda ya ɗauki umra, cikinmu akwai wanda ya ɗauki hajji, cikinmu akwai wanda ya ɗauki hajji da umra. Da suka zo duk sun yi ɗawafi. Sannan tunda da tawagar akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya wuce zuwa Safa da Marwa. Akwai wani mai cewa shi ba zai yi ba? Na haka da wanda Safa da Marwa ta zame masa dole, da wadda Safa da Marwa ba dole ba ne ya yi ta yanzu, duka sun ɗunguma sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ci gaba da karantawa mu ga me ya faru. Za a tafi Safa da Marwa bayan an kammala ɗawafi. Amin. Malam ya ce, thumma kharaja min albabi ila Safa. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita min albabi, daga ƙofa, ila Safa, zuwa dutsen Safa. Nan albab, ƙofa da yake nufi ƙofar Safa, ƙofar masallaci, saboda asali Safa da Marwa a wajen masallaci suke. Safa da Marwa duwatsu ne guda biyu, a wajen masallaci suke, ba a cikin masallaci suke ba. Haka mai zuwa Safa sai ya fita daga masallaci. Wannan ƙofar ita ce ake cewa babu Safa, ƙofar Safa wacce ta fita ta sashen Safa. Wanda ya fita daga wannan ƙofar to zai nufi dutsen Safa ne. So akwai ƙofa a wajen, amma a irin faɗaɗa masallacin na yanzu ba za ka samu wannan ƙofar ba. Yanzu babu wannan ƙofar, saboda an faɗaɗa masallacin tun da can ma Safa da Marwan sun dawo kamar cikin masallaci, amma dai akwai ƙofa ta yadda ake hukuncin in ka fita daga wannan ƙofar ka fita daga masallaci. Safa da Marwa ba cikin masallaci ba ne, duk da cewa an ƙawata wajen yayi kama da cikin masallaci. Malamai suka ba da hukuncin cewa har lokacin Safa da Marwa ba cikin masallaci ba ne. A wasu hukunce-hukunce hakan yakan bayyana, kamar matar da jinin al'ada ya zo mata bayan ta kammala ɗawafi. Mun sani cewa ba a ɗawafi da jinin haila. So ta gama jini, ta gama ɗawafinta, ta yi rakawo'i biyu, sai jinin haila ya zo mata. Malamai suka ce za ta iya wucewa ta je ta yi Safa da Marwa, saboda Safa da Marwa ba a sharɗanta musu tsarki ba, sannan kuma ba cikin masallaci ba ne, balle mai rintan shigar mai haila ya ce ba za ta shiga masallaci ba. To ba cikin masallaci ba ne. To kaga tun da dama ba dole sai da tsarki a yi ba, kuma ba cikin masallaci ba ne, to dan jini ya zo mata ba abin da zai tsaya aikinta, ta riga ta tsallake rijiya ta baya. Da tana ɗawafi jinin ya zo, ɗawafin ya lalace, aikin kuma ya tsaya, tunda sai an yi ɗawafi ake Safa da Marwa. Ba hali a ce ta yi Safa da Marwa in ya so in ta yi tsarki ta zo ta yi ɗawafi, sai an yi ɗawafi ake Safa da Marwa. An fahimta? Tsaye. To don haka fita ta ƙofa ana nufin ƙofar masallaci wadda ake ce mata babu Safa. Amma a yanzu duk wanda ya je zai ga wannan al'amarin yanzu gaba ɗaya ma ba mai yiwuwa ba ne, saboda yanzu kai tsaye a ce in ka gama ɗawafi kai tsaye ka nufi wata ƙofa ka tafi zuwa Safa, abu ne mai wahala, saboda an riga an buɗe wajen, ba wata ƙofa, an buɗe wajen. Sannan kuma dole yanzu sai dai ka bi wurin da aka buɗe hanyar fita, ba wata ƙofa irin ta da ba. Wurin da ka samu hanyar fita to ƙarshe dole nan za ka bi. Za ka iya samun ƙofar da za ka fita ma tana tsakiyar masa'a wurin sa'ayi, sai ka koma baya da nisa wajen rabin tafiyar sannan ka iso Safa ka sake ɗaukowa. Duk a irin tsarin yanzu wannan al'amarin ba haka yake ba. To amma kowane abu idan muna karatun, wato kowane abu a cikin ayyukan nan na hajji yana da alaƙa da hukuncinsa. Idan wani abu ya gagare ka aiwatarwa, to ka san meye hukuncinsa. Idan dama ba dole ba ne, shikenan. Kuma galibi ababen da aka taɓa su yanzu ba sa samuwa, abubuwa ne da dama ba dole ba ne. So baka cewa kai sai dai a nuna maka ta kofan nan da aka ce manzo Allah sallama ya fita a Manhajus Salikin, in ba ta nama ba za ka fita ba. Kawai ka fita ta ko ina ka tafi Safa. Abin da ake nufi a tafi Safa.
Amma da labarin da ake baka shi sai ya fita ta ƙofa lokacin akwai ila Safa, zuwa Safa. Safa dutse ne. Falamma dana mina Safa, yayin da ya kusa da dutsen Safa, ƙara'a, sai ya karanta: Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ubangiji ta'ala ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah, lallai Safa, dutsen Safa, wal Marwa, da dutsen Marwa. Amma nan ba hakikanin dutsen da hakikanin dutsen Safa da hakikanin dutsen Marwa ake nufi ba. A'a, zagaye tsakanin Safa da Marwa, Allah ya ce min sha'airillah, suna daga dokokin bauta na Allah, suna daga hukunce-hukuncen bauta da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Kuma galibi tun muna firamare ake ba mu labarin Safa da Marwan nan, sanannen abu ne Safa da Marwa da tarihin Safa da Marwa. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya dawo da matashi a wannan wajen wacce ake ce da ita Hajara, ya dawo da ita wajen ya ajiye ta bisa umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Mun yi wannan labarin a tafsirinmu na bana da ya wuce na Ramadan. Don haka bayan ya tafi ya bar wannan mata da yaronta jariri Ismail, wadda shine annabin Allah Ismail, kuma shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shine tsatson Larabawa da suka biyo baya. Don haka wannan baiwar Allah da wannan yaro suna nan, guzurinta ya ƙare na abinci da ruwan sha. Don haka musamman ruwa, ta buƙaci ruwa saboda ga yaro yana ta kukan kishirwa. Ta tashi sai ta nemi wato neman sanin labarin yadda mutane suke. Ta nufi kan dutsen Safa ta hau, ta juya gabar da yamma, kudu da arewa, bata ga kowa ba, bata ga alamar ɗan adam ba, bata ga alamar ruwa ba. Ta gangara ta sauka, ta tafi har zuwa dutsen Marwa, ta hau shi ma ta waiga gabar da yamma, kudu da arewa, bata ga ɗuriyar ɗan adam ba, bata ga alamar ruwa ba. To tana wannan sai da ta zagaya har karo bakwai. To a na bakwai ɗin ne kuma sai ta ji kukan yaron da ta bari a wurin da ta bar shi, kuma sai ta rugo don kar wani abu ya cutar da shi, sai kuma ta tadda wajen duga diginsa yadda yake shura kafa, ruwa yana ɓuɓɓuga, ruwa yana bulbula. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ta yi ƙoƙarin ɗaukan wato tsumma ko kace zani ko gwado, tana ɗorawa a kan ruwan, tana zuƙa da tsumma, tana matsawa a gora, tana gaggawa kar ya ɗauke. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce maman Ismail kenan tana gaggawa wai kan ruwan ya ƙare. Kuma wannan ruwan shine ruwan Zamzam da yanzu gashi na barkate ake ta shansa. Da haka ruwa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙa rijiyar Zamzam, ya tofa mata yawunsa mai albarka, wanda ya sha ya more, wanda bai sha ba yana da sauran daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a wannan rijiya, a wannan ruwa, addu'a ta albarka, kuma ya ce ruwan Zamzam magani ne na duk abin da aka sha dominsa. Duk abin da aka sha dominsa, to insha Allah ta'ala zai yi magani da yardar Allah. Haka ruwan Zamzam magani ne, magani kuma na kowace irin cuta, amma yana da alaƙa da niyya da imani da yarda ta mai sha. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da izininsa kuma sai ya biya buƙata. To ruwan Zamzam yana nan har yanzu. To wannan zagayen da ta yi shi ne dai tushen shar'anta Safa da Marwa tun addinin Annabi Ibrahim Da sauran annabawa da suka biyo baya har addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko a jahiliya ana Safa da Marwa. Kawai dai musulunci da ya zo, tun da dama kayan na addinin Allah ne, sai Allah maɗaukakin sarki ya tsara shi bisa tsarin da muke ganinsa a yanzu muke karantawa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai karanta wannan aya. Lallai zagaye tsakanin Safa da Marwa yana daga dokokin bauta na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajjal baita aw i'tamara, duk wanda ya nufi wannan ɗaki ko ya kai masa ziyara, domin asalin hajji nufin ɗakin Allah, asalin umra ziyarar ɗakin Allah. To duk wanda ya nufi ɗakin Allah ko ya ziyarci ɗakin Allah, to fala junaha alayhi an yatawafa bihima, to babu laifi ya zagaya ta waɗannan duwatsun guda biyu. To hukunce-hukuncen zaga Safa da Marwa sun tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraka alaihi, Annabi alaihi salatu wasallam sai ya hau kan dutsen Safa, sai ya hau kai hatta ra'al baita, har ya ga ɗakin Ka'aba. To kaga gafarta malam, ire-iren waɗannan abubuwan yanzu akwai buƙatar karatun ya dinga shiga da zamani. Nan ma kar ka je ka tada runtu ka ce sai ka hau Safa. Safan nan yanzu ba hawa take yi ba. Da dai an hau, ni ma na hau, amma yanzu idan ka je za ka samu Safa an kewaye ta da shinge na glass, ba a hawa. Da haka an yi shatale-tale wa ainihin Safa ɗin, an masa cross ko shatale-tale ko da abinan da glass. Asalin Safa ɗin yanzu tana nan a wurin da take, amma yanzu wurin sa'ayi wuri uku ne: akwai na farko ƙasa, akwai na biyu, akwai na uku sama. To kaga na biyu ba za ka ga Safa ba, na uku ma ba za ka ga Safa ba, sai dai ka je setinsa. Za ka je setinsa, an yi alama da iyaka, ka zo setin Safa, amma Safa tana can ƙasa, kai kuma kana sama. Da haka kaga zancen kai yanzu bari ka hau. Da lokacin da ake hawa ɗin an yi ƙoƙari an yaɓe shi da wani abin yaɓe na roba da dutse babu kaushi na dutse da zai maka rauni. To yanzu wannan ɗin ma bai yiwuwa. To ka karanta a karatu sai maza suna ya hau, ka ce kai sai ka hau. Ba a gardama a wannan wajen. Abin da kaga ana yi kai, abin da aka ce ma ba a yi kawai ka wuce malam. Ko za ka wuna a wurin ka kwana, wallahi ba za ka yi ba. To mutanen mu su riƙa sanin halin Larabawa da yadda suke tsayawa akan dokokinsu. Mutanen mu suna shan wahala a aikin hajji. Tun ya je ya tsaya ka'in da na'in, wai shi sai ya yi abu. In suka ce ba a yi, to ba a yi, ka wuce kawai, ba a yi. Ko za ka mutu a wajen ba za ka yi ba. Wallahi su ga za ka mutu, su ga ka sheke za ka mutu, wanda suka san ka yan uwanka su ce haka yake yi, in ba a bashi dama ba zai mutu, sai dai ka mutu, ba za ka yi ba. Don ka ƙara fahimtar cewa suna nan a kafe akan tsarinsu, ba sa tsallaka shi. Amma mu Najeriya mun saba duk abin da aka yi masa doka sai an ƙetare shi, ko me shi. Ba wata dokar da ba a tsallaka ta a Najeriya, haka muka saba. To su kuma in dai doka ce, to ba yadda za a yi, kawai sai haka za a batta. Sai dai ka buga waya a sarki na ƙasar gaba ɗaya ya bugo waya ce a buɗe ma. Eh, shine kawai abin da yake karya doka su a wajensu. Sarki ne kawai in ya ce a ba wa na dama, to shikenan za ka samu. Amma in ba haka ba, ba abin da zai sa a karya doka saboda kai kana da buƙata, ko za ka mutu. To mu kuma masu karantarwa dole mu zama update, dole mu zama current, dole mu zama muna yi muna updating kanmu da ku kanku masu sauraro. Duk abin da muka tadda shi a karatu, muka san cewa ga yadda halinsa yake a yanzu, sannan a shar'ancen ma ga yadda matsayinsa yake, to khalas, ka ɗauke shi a matsayin ilimi.
Manzon Allah sallama ya hau wannan dutsen, amma hawan ba dole ba ne. Dan baka samu ka hau ba komai. A ce ga dutsen kana ganin sa ma, ka je ka kawai baka hau ba, ba komai. Ka wuce kai tafiyar ka, ba dole ba ne hawa. Sannan kuma hattara albaita, karatu ya ce har sai da ya ga ɗakin Ka'aba. To shi kansa ganin ɗakin Ka'aba yanzu ba lallai ba ne. Yanzu idan ka je jikin Safa ka ce bari ka sai ka ga Ka'aba, sai dai kai ta tsayawa a wajen, ba za ka ganta ba. To da an riga an faɗaɗa wajen, ya yi nisa, kuma sannan an yi filoli da dama da gine-gine, so ba za ka iya ganowa ɗakin Ka'aba ba. Dama Marwa kan tintini shekara da shekaru an daɗe da na Marwa ya gano Ka'aba, amma na Safa shekaru kaɗan-kaɗan da suka wuce ɗin na Safa yana iya gano ɗakin Ka'aba. Hattara albaita, har sai da ya gano ɗakin. Don haka idan zai yiwu ka gano ɗakin, idan ba zai yiwu ba sai ka gan shi ba. Fastaqbala alqiblata, sai ya fuskanci alqibla. To shi wannan zai yiwu, fuskantar alqibla zai yiwu, sai ka fuskanta. Fawahhada Allah wa kabbarahu, ya kadaita Allah ya girmama shi. Wahada Allah, ya ce la ilaha illallah, wa kabbarahu, ya girmama shi, ya ce Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wa qala, sannan sai ya ce la ilaha illallah wahdah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah, anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah, thumma da'a bayna dhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hau Safa ya fuskanci alƙibla, sai ya karanta waɗannan addu'o'i, ya ce la ilaha illallahu, Allahu akbar, wato babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Allah shine mafi girma. Sai ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, bashi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, dukkan mulki nashi ne, dukkan godiya ta tabbata gare shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma mai iko ne akan komai. Yace la ilaha illallah wahdahu, godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗansa, an jaza wa'da, ya zartar da alkawarinsa, wa nasara abda, ya taimaki bawansa, wa hazamal ahzaba wahda, ya kuma rusa rundunar kafirci shi kaɗansa. Na'am, ba wannan yabo da kirari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau ubangijinsa, ba za ku yi mamaki ba, mun karanta da ku a nan Zadul Ma'ad yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Makka ta gagare shi da farko, daga baya Allah ya huwace masa shiga Makka, ya shiga Makka, ya karɓi makullin ɗakin Ka'aba, ya ajiye shi a hannun da ya ga dama, ya kuma yi ainihin wato huɗuba akan ƙofar ɗakin Ka'aba, ya karɓi ɗakin, ya karɓi Ka'aba, ya karɓi Makka gaba ɗayanta sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suka kunyata. Shi sa a nan Allah yake jaddada wato yabonsa da godiyarsa da kirarinsa wa Allah subhanahu wataala, wanda shi kadai ya taimaki bawansa ba da gudumawar kowa ba, sannan kuma ya rusa rundunar kafirci ba tare da shayi ko tsoro ba, har manzansa da kuma addininsa suka ɗaukaka kamar yadda ya tsara a cikin wato ƙaddararsa. Thumma da'a baina zalika, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai addu'a tsakanin hakan ɗin, wato tsakanin waɗannan addu'o'in nasa da kuma fara aikin Safa da Marwa, sai yayi addu'a. So yanzu anan abin da za mu fahimta shine wanda zai yi Safa da Marwa bayan ya kammala ɗawafi zai tafi zuwa Safa. Idan ya tafi zuwa Safa zai yi waɗannan addu'o'i, zai yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi waɗannan addu'o'i yana mai fuskanta alkibla, sai kuma ya roƙi Allah bukatunsa in yana da su, kuma bai da su ma shikenan sai ya ta tafiyarsa. Wai suka ce to haka ake son mumini. Eh, haka ake son mumini. Idan an faɗi haka ya ji an tsabure shi, shi ɗin a ce baya buƙata a wajen Allah, to haka ya kamata. Kullum mu mabukata ne, domin matalauta ne.
Gaba ga Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da kake da shi baka da komai. Don haka muna da tsananin bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba wani abin da ya wadace mu, lafiya ba ta wadace mu ba, kuɗi bai wadace mu ba, ‘ya'ya ba su wadace mu ba, mata ba su wadace mu ba, wurin zama bai wadace mu ba, abin hawa bai wadace mu ba, ilimi bai wadace mu ba, ba abin da muke da shi ya ishe mu. Kuma utitu min al-ilmi illa qalila. To komai ma kaɗan Allah ta'ala ya baka daga abin da ya mallaka. Da haka kullum muna cikin buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah. Qala mithla hadha thalatha marratin, yayi irin haka sau uku kafin ya bar Safa, yayi ya maimaita, yayi ya maimaita, ya maimaita. Amma a zamani irin na yanzu, idan ka je irin wannan wurin ka ce za ka tsaya ƙiƙam, za ka ji an zo ana koranka. An gane ko? Yau to nan ma wani lokacin alhazanmu sukan fusata, ana koransu. Abin da ya kawo su kenan. Wani kaji na cewa miliyan 2 na kashe na zo. Ka san miliyan nawa aka kashe a wajen? Kai mai miliyan 2? Duka dan kai ake wannan abu. Asali su abin da suke da shi a irin tsarinsu na ilimi shine duk lokacin da ake movement, duk lokacin da aka ce nan wurin motsawa ake, to sai ka motsa, na bayanka ya motsa. In baka motsa ba, na bayanka ba zai iya motsawa ba. Daga nan kuma za a iya samun hold up, za a iya samun stampede. Da haka duk lokacin da ka tsaya, to so ake ka harraka, ka motsa, don ba kai kaɗai ba ne. Yanzu kai ka zo nan, kar ka manta a nan take mutum 10,000 suna yiwa wajen. To in ka ji ana ce maka yalla ya hajj, yalla ya taharrak, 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 kawai kai biyayya ka wuce, don kai ake yi. Kai ma sai da aka kori wani ka zo. Da wadda ya riga ka zuwa wajen yana nan a wajen, da baka iso wajen ba, da kana can kai ma a hold up. To shi sa yanzu ka zo ka ce ai mun karanta Annabi sallama sai da ya maimaita sau uku, kai ta sheka addu'o'i da bukatu, ana koranka kana ki, ba daidai ba ne ba. Ka ɗanya abun daidai daidai. Akwai wurin addu'ar da sai kwaɗayinka ya fita. Eh, domin an je Arafa kowa a tsaye yake, ba tafiya ake ba, a tsaye ake. To a nan ne ka gwada jarabar taka a gani, ka gwada jarabar taka da kwaɗayin naka a gani. Tunda a nan a tsaye ake, to ba mai koranka, ba mai cewa wuce, saboda kowa ma a yadda yake a tsaye yake. To ka gwada ka iya jarabar taka a wajen. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita sau uku. Thumma nazala, sannan ya sauka daga Safa, wa masha ilal Marwati, ya tafi zuwa Marwa. Nan da aka ce wa masha, nan za mu fahimci kenan da kafa ya tafi, domin almashu a Larabci tafiya da kafa ne. Wa masha ilal Marwati, sai ya yi tafiya zuwa Marwa, hatta idan sabbat qadamahu fi batnil wadi, har zuwa lokacin da, na'am, har zuwa lokacin da, daidai nake karantawa, ban tsallake komai ba, babu wajen da aka ce manzon sallama ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi, na babu ko? Ya to shikenan. Saboda Annabi sallama lokacin da ya zo Safa din ya dan ja hankalin sahabbansa cewa abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi, domin Allah ya fara da Safa kafin me? Kafin Marwa. Sai ya zama ka'ida da Safa ake farawa kafin Marwa. Har ma malamin usul suka ɗauki wannan a matsayin wata ka'ida da take saurin nuna, take nuna na farko, sannan na biyu, sannan na uku, a lokacin da ake buƙatar tartibi ko hairaki, ko ake neman sanin tartibi. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Anan sai malamai suka ɗauki hukuncin fiska ake farawa, sannan hannu, sannan kai, sannan kafa. Da Allah ta'ala ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Sai malamai suka ɗauki cewa Fakiri ya fi miskini buƙata, saboda da shi Allah ya fara, saboda ka'idar da Annabi sallama ya faɗa, abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Jama'a, an gane? Thumma nazala wa masha ila marwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka daga Safa, yayi tafiya zuwa dutsen Marwa, hatta idan sabbat qadamahu fi batnil wadi, har sai da digadigansa masu albarka suka sauka a cikin kwari, sa'a, sai yayi sassarfa. A hanyarka daga Safa zuwa Marwa akwai kwari. Wannan kwarin, Annabi sallama yana sa kafarsa a wannan kwari sai ya yi sassarfa, gudu-gudu, sauri-sauri, tafiya-tafiya. Kusa addini ba tsanani, inda ya falfala a guje, to kun ga daga baya zai zo ya zama matsala wasu. Amma sai ya zama bai yi gudu ba, kuma ya canza yanayin tafiyar, ya shiga sauri-sauri, gudu-gudu, wannan sassarfar. E kuma a ƙa'ida maza ne suke banda mata. Sai je nakan ce idan miji ya ƙi sake matarsa, ya ƙulla mayafinsa da hijabinta saboda kar ta ɓace masa, ta ji ya fisge ta, ta bi shi, aka ta yaye masa zani, ta bi shi kawai. Haka haka ya tsara, amma ba dole ba ne ita sai ta yi gudu. An gane? Yawa, amma namijin ma ba dole ba ne, amma dai shari'ar da namiji ake ba da mace ba. Da haka ya yi sassarfa, kuma ya ɗauko asali daga ita Nana Hajara. Nana Hajara ita ce duk sanda ta zo wannan kwarin sai ta yi gudu, sai ta fita daga kwarin, sai ta ci gaba da tafiya har ta hau Marwa. Wannan sai ya zama shari'a daga baya. Hatta idza sa'idata masha, har sai idan sun hauro diga-digan nasa kenan, sai sun hauro daga kwari, masha, sai ya ci gaba da tafiya, sai ya ci gaba da tafiya. So amma kwarin ya fi kusa da Marwa akan Safa. Za ka ɗan yi tafiya mai tazara kafin ka je kwarin daga Safa, amma in ka fita daga kwarin, to tafiyar ba ta kai zuwa Safa ba, za ka iso Marwa. To amma yanzu ba kwari ba ne, karka je kana neman kwari, yanzu ba kwari ba ne, wurin an riga an mai da shi bai ɗaya, amma an yi alama. Za ka ga koren kyandir, koren kyandir a wurin, an abin nan ɗinsa, an haske wajen da kore. To wannan iyakar koren nan wurin yake farawa. In ka je kore na gaba, to ka fita daga kwari kenan, kwarin zamani. Yau sai ka wuce. To yanzu har da AC da fanka da komai mala, wa ke magana kwari kuma? Tai hatta atal marwata, har ya je Marwa Annabi alaihi salatu wassalam. Fa fa'ala ala marwati kama fa'ala ala Safa, sai yayi akan Marwa irin abin da yayi akan Safa. Hatta idza kana akhiru tawafihi ala marwa, ko hatta idza kana akhiru tawafihi ala marwa, har sai da ya zama ƙarshen ɗawafinsa akan Marwa. Nan da ya ce sai ya aikata akan Marwa irin abin da ya aikata akan Safa, an tuna me ya akan Safa ko? Ya fuskanci alƙibla, ya yi abinan yawa, ya wahada Allah wa kabbarahu, ko ya yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu, ya yi salati, ya yi addu'a. To haka kan Marwa ma kuma ya maimaita sau uku. So idan ka je Marwa ka samu dama, to sai ka maimaita irin wannan addu'o'in. In baka samu dama ba, dole ba ne ka wuce. Asali abin da ake buƙata rukuni shine daga Safa ka je Marwa, daga Marwa ka dawo Safa, khalas. Kai wani lokacin ma wannan tsayuwa ai addu'ar, idan kai na farko, wala Allah ka dan gwada na biyu a Marwa, ka dawo ka gwada na uku a Safa, wala Allah ma ka ji ka gaji. Haka za ka ga mutum yana zagayawa yana karkata kai, Allah Allah yake gama. Yayin da ka tafi Marwa shine kayi ɗaya, idan ka dawo Safa shine kayi biyu, in ka koma Marwa kayi uku. Haka ka'idar take, ba zuwa da dawowa ne ɗaya ba. An ce wani cikin malamai a baya cikin magabata ya ba da fatawar zuwa da dawowa ne ɗaya, aka yi ta rikici da shi, sai Allah ya kawo shi. Kuma wala Allah wani ne ya masa mugunta ya ɗauko shi, Ce mu je malam ya gwada ya gani. Sai da malam ya zo ya tafi Marwa, ya dawo Safa. Da ya zo Safa, maimakon ya tsaya ya addu'a sai ya ce, amma fa ina ganin kun fi ni gaskiya. To a yadda ya san addinin Allah, Allah ba zai ce ai haka a matsayin ɗaya ba. Amin. Faƙala sai ya ce, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kammala ɗawafinsa a Marwa, da ya ce har sai da ƙarshen ɗawafinsa ya zama akan Marwa. A nan za mu fahimci cewa ana farawa da Safa a ƙare. Idan ka tafo Marwa ɗaya, ka dawo Safa biyu, Marwa uku, Safa huɗu, Marwa biyar, Safa shida, Marwa bakwai. Idan ka zo Safa ka ce bakwai, to ka ƙara ɗaya. An gane? Ba zai yi a samu bakwai a Safa ba, ruɗewa kai. Idan ka zo Safa ka ce bakwai, to ka ƙara ɗaya. In ka zo Marwa ka ce shida, to ka ƙara biyu. Ai ƙwarai, ba shida a Marwa. So in ka zo Marwa ka ce shida, to ka dawo Safa, ba a lissafin ka bakwai ba, to ka koma kuma do Marwa, sannan ka samu bakwai ɗinka. Ka ruɗe ne. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka ya kammala bakwai a Marwa, me zai faru? Faƙala sai ya ce, lau anni istaqbaltu min amri mastadbartu lam asukil hadiya wa ja'altuha umratan, faman kana minkum laysa ma'ahu hadiyun falyahilla walyaj'alha umrah. Ga wata sabuwar doka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kammala, aka kawo Marwa. Kar ku manta da tawaga kimanin mutum 100,000 suna biye da shi. Da aka zo Safa aka kammala, binsa suke yi, tare ake tafiya, da aka tare suka fara da shi, tare suka kare. Sai ya dubi sahabbansa. Bari in muku wani takaitaccen bayani, wala Allah abin ya fito muku a fili. Ɗazu na faɗa, na ce dukkan wanda ya ɗauko hajji ba hali ya cire wannan ihramin nasa sai ya gama hajji. Duk wanda ya ɗauko umra da hajji daga miƙati ba hali ya cire wannan ihramin nasa sai ya gama hajji. Amma wanda ya ɗauko umra zalla zai iya me cirewa daga wani lokaci? Yanzu da aka gama, amma sai ya yi aski, sai ya yi aski, shikenan ya gama umra. Jama'a, wannan shine umra. Duk gurdin da kaji ana yi, umra miliyan 1, umra na san biza, a'a na san tafi, a wani sun samu sun tafi kwana kaza, wannan shine umra. Ka je ka zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, kai raka'a biyu, ka je ka zaga Safa da Marwa sau bakwai, kai aski, shikenan ka gama umra. Shikenan shine umra. O a ba a san haka ba ne? Jinki ya fi ganinki kenan. An fahimta? So yanzu abin da nake so ku fahimta, wanda ya yi umra ya yi aski zai iya cire kayansa, zai iya cire wannan haramin ya mai da kayan gida, ya sa hula, ya yanke farce, ya sa turare, ya ci gaba da rayuwarsa. Dokokin harama sun sauka daga kansa. Sai ranar 8 ga wata za a ɗauki hajji, sai ya sake mai da kayan harama da dokokin harama. Kun ga shi ya sha iska na kwanaki. Amma wanda ya ɗauko hajji zalla, ko ya zo ya yi Marwa, ba zai yi aski ba, haka zai ci gaba da zama a cikin dokokin harama har sai an gama hajji. Haka wanda ya ɗauko hajji da umara a haɗe. To kuma sahabban da suka tafo da Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda hajji zalla suka ɗauko, akwai waɗanda umra da hajji suka ɗauko a haɗe, akwai ‘yan umra. Yanzu da aka gama aka zo Marwa, waɗanne ne suke da ‘yancin sun ci harami? ‘Yan umra zalla. ‘Yan hajji zalla ba su da wannan ‘yancin, hajji da umra ba su da wannan ‘yancin. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin tausayinsa da girmama sahabbansa sai ya hangi yanzu muna da sauran ya kai kwana 4 kafin hajji. A yau da muka iso muna da sauran ya kai kwana 4 kafin aikin hajji.
Idan muka ce a zauna a cikin dabaibayin harama, za a takura. Kwana 4 kana zaune ba abin da kake, jiran hajji kake, kuma a cikin takunkumi na harama, ba yankan farce, ba sa turare, ba aske wani wuri tare da kai, ba kuma wannan ba, galibi sun tafo da iyalansu mata, ba hali ka kula matarka, kulawa na auratayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tausaya musu. Da haka a nan take sai ya zo da doka. Dokar ita ce kowa ya aski. Idan kai aski, me zai faru? Ya zama umra. Wanda ya ɗauko hajji ma ya yi aski, an karɓa masa a matsayin umra, ya sake ɗaukan hajji daga baya. Wanda ya haɗo umra da hajji ma ya yi aski, an karɓa masa a matsayin umra, ya sake ɗaukan hajji daga baya. Kowa ya je ya cire wannan kwarjallan, ya sa tufafin gida, ya kama hannun matarsa je su yi bukka kafin ranar hajji. Shikenan, magana ta ƙare. Amma sahabbai, saboda tsabar son bautar Allah Maɗaukakin sarki, kun san inda ya biye su da abubuwa da yawa yanzu na addini ba za mu iya ba. Da gaske suke yi, birki yake taka musu. Amma in ba haka ba, da sun sa an shar'anta mana kwana sallah, mu zo yanzu a yi ta kewayawa. Da haka su bayan Allah su suna ganin ba wani matsi ba ne don an bar su a cikin mayafinsu sun zauna. Menene kwana 4 kuma, ko kwana 3 ko kwana nawa? In kwana 30 ne ma menene, tunda ibada ce, bauta ce. Kun san mumini musamman imani ya ɗan kere ilimi. Sai ya riga ganin kawai tunda bauta ce kawai kawai shi kenan, shi yana jin nishaɗin bauta, ko da kuwa akan kuskure ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai biye su ba, ya ce aje ayi aski, sai wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, aje ayi aski. Amma matsalar shine shi bai aski ba. To sai aka fara raɗe raɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai baya, abin da bai zaɓa kansa ba mu za mu yi shi. Ku gane, malaman usul sun ba mu ka'ida. Maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen hukunci tana gaba da aikinsa, tana gaba da aikinsa. Yanzu ce ya ce su yi aski, su kuma suna hujja da bai yi ba. Da ya ce su yi, magana shi ce, da bai yi ba aikin shi ne. Maganar shi kuma wajen hukunci tana sama da aikinsa, saboda shi akwai yiwuwar Allah ya keɓe shi da wani hukunci. Amma tun da ya ce mu mu yi, to dole hukuncin mu yanzu ba irin nasa ba ne. Mai yiwa shi Allah ya keɓe shi da wani hukunci, bai kamata mu riƙa zuba ido sai shi ya yi sannan mu yi ba, musamman idan ya yi magana. Don haka sai ya faɗa musu wannan magana da muka karanta yanzu. Kamar abin ya zo masa cewa suna ganin cewa shi bai aski ba, ma'ana ba zai cire mayafinsa ba, shi ba zai cire harama ba, ba zai cire harami ba, ko kuma ya tsargu. Sai ya ce lau an istaqbaltu min amri, da a ce ni ma istaqbaltu min amri mastadbartu, yanzu ne nake fiskantar abin da ya riga ya wuce mun. Da yanzu nake fiskantar abin da ya wuce. Istaqbaltu, na fiskanci, mastadbartu, abin da na bar shi a baya, da yanzu ne nake fuskantar abin da ya wuce mun. Lam asukil hadiya, da ba zan koro hadaya ba. Nan wata doka ce, wani ilimi ya zo musu da shi. Ashe abin da ya sa shi ba zai yiwu yanzu ya sauke ya mai da aikinsa ya koma umra ba, ya tafo da hadayarsa, dabbobinsa na hadaya da zai yanka. Yadda za mu karanta nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hajjin ya yi hadaya shi kadai, ba da matansa ba, shi kadai, hadayar raƙumi 100, raƙumi 100 ya yi hadaya. Ya tafo da 60 da wani abu, wasu suna cewa da 9, wasu suna cewa 70 daga Madina ya koro su. Sai jina Ali ya taho masa da 30 ko 31 daga Yaman, ya haɗe suka zama 100 da su ya yi hadaya. To ya riga ya tafo da hadayarsa.
To a ƙa'ida idan kana tafa da hadayarka, to baka canza aiki. Sai ce tunda tafo da hadayata, to ba hali yanzu ne aski na canza. Da ni ma yanzu ne nake fuskantar abin da ya wuce, me ya wuce? Tafowa. Da yanzu ne zan tafo, lam asukil hadiya, da ba zan koro hadaya ba. Wa ja'altuha umra, ni ma da sai na sanya ta umra irin taku. Faman kana minkum laysa ma'ahu hadiyun, duk wanda a cikin ku bai zo da hadaya ba. Hadaya tace dabbar da ake yankawa, kuran da kuke layya na gida, su kuma masu aikin hajji ranar layyar ranar hadayarsu su kuma. Yace to duk wanda ya tafo da hadaya falyahilla, to ya warware. Duk faman kana minkum laysa ma'ahu hadiyun, wanda cikin ku bai tafo da hadaya ba, falyahilla, to ya warware, wal yaj'alha umra, ya sanya aikin sai koma umra. An gane? Shikenan. Don haka wanda duk suka tafo da hadaya, suke tafi da hadayarsu, to ba za su warware ba. Wadda kuma ba su zo da hadaya ba, duka yasa su suka warware, suka yi aski, suka zama sun yi umra. An gane? Faqama Suraqat ibn Ju'shum, sai wani cikin sahabbai ana ce da shi Suraqat ibn Ju'shum, sai ya miƙe. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, al'amina hadha, shin wannan dokar iya bana ne, shekaran mu ta bana ce, am li abad, ko kuma har abada haka ne? Fashabbaka Rasulullah sallama asabi'ahu, sai manzo Allah sallama sai ya shigar da yatsunsa, wahida fil ukhra, hannu yatsun hannu ɗaya a cikin yatsun hannu ɗaya, haka ya shigar, haka yana haka. An gane ko? Wa qala, sai ya ce, dakhalatil umratu fil hajji, ya ce umra ta shiga aikin hajji, marrataini, sau biyu. Sai yake cewa la bal li abad, ko la li abadin, li abadin abadin, ya ce a'a, har abada. Wannan amsa ce ya bayar, amsa ce da ya bayar wancan. An gane ko? In kun kula za ku ga wani kara a tsakani. Wannan cewa fashabbaka Rasul sallama asabi'ahu wahidatan fil ukhra wa qala dakhalat al umratu fil Hajj marratayn, wannan an shigar da shi cikin ana nuna maka yanayin da ya faru ne. Wannan kuma shine amsar da ya bawa Suraka, la balli abadin abadin, da ya ce da shi ya ma'aikin Allah, iya bana ne? Sai ce da shi la, sai ce a'a, bal a'a, li abadin abad, har abada, har abada abada umra ta shiga aikin hajji. Abin da wannan hukunci yake nufi shine, da can a jahiliya abin da suka sani, aikin hajji zalla ake, ba a umra, ba a hada umra da aikin hajji. Su abin da suka sani a jahiliya, umra ana yin ta ne tafiya mai zaman kanta, hajji ma tafiya mai zaman kansa, ba a hada umra da hajji a cikin tafiya ɗaya. A wannan wurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su karatun da ba su san shi ba, shine mai aikin hajji yana iya shigar da umra a tafiyarsa ta hajji, ko dai yayi umrar ita kadai a tafiyar kuma ba sai ya koma gida ba ya sake hajjin, wanda shi ake cewa tamattu'i, ko kuma yayi umrar ya haɗa ta da aikin hajjin bai raba su ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Irin wannan hajjin kuma shi na Aisha ta yi, ta ɗauko umra, sai da aka yi kusa Makka sai jinin haila ya zo mata, da aka zo ba hali ta yi ɗawafi, don haka ba ta yi umra ba. Da aka zo tafiya hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ta ɗauki hajji, sai ta ɗauki hajji ta ɗora akan umrarta. Da aka je aka yi kwanan Mina, aka tafi Arafa, aka dawo Muzdalifa aka kwana, washe gari aka tafi aka yi jifa, aka wuce aka yi ɗawafi, aka yi Safa da Marwa. Nana Aisha bayan an kammala hajji sai ta nemi, bayan an kammala Safa da Marwa sai ta nemi manzon Allah sallama ya bata dama ta je ta ɗauko umra ta zo ta yi, tunda bata samu ta yi umra ba. Sai Annabi sallama sai ya ce a'a, ɗawafinki da sa'ayinki ya ishe ki umararki da hajjinki.
Saboda doka ta zo yanzu umra ta shiga hajji. Da haka ɗawafinki ɗayan nan da kika yi da sa'ayinki ɗaya da kika yi sun ishe ki umarki da hajjinki. To shine kun san mata da miji ta ɗan tada rikici, ita dai sai ta yi. Ya ce ɗan uwanta Abdurrahman ya tura mata aniyar ta je ta ɗauko ta yi, ta ɗauko umra ta zo ta yi. Shine wasu yanzu suka ɗauka kamar wata bauta mai zaman kanta, in mutum ya aikin hajji sai kuma ya tafi ya je ɗauko umra ya zo ya yi. Wani abu na Aisha ne kaɗai, ita ma ta ɗan yi gardama, Annabi sallama bai hana ta ba, ya ba ta dama ta je ta yi abunta. Amma kafin nan ba a samu ana yi ba, bayan nan sahabbai ba a ga suna yi ba, ba a ga malamai magabata suna yi ba. An gane ko? To kamar wani lallashi ne kawai da dai abunan aka yi mata na Aisha radiyallahu anha. Don haka wa qadima Aliyu min al-Yaman, Sayyidina Ali ya tafo daga Yaman bi budunin Nabi sallama, da wato raƙuman ma'aiki sallama, bi budun ba badan, ban kace badan jiki, da raƙuman Annabi sallama. Waje da Fatimata mimman halla, sai ya samu na Fatima tana daga cikin waɗanda suka riga suka warware. To ba zai yiwu mu ci gaba daga wannan gabar ba, domin akwai wani ɗan labari kaɗan a gaba. Ina ga za mu dakata haka, sai idan Allah ya kai mu sati sai mu ɗora. Bakacin abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka tara mu a cikin lada. Abin da na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.